Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je Muhammad Sanusi na biyu zai yi naɗe-naɗen sarauta a jihar Kano. Kusan wannan shine mafi girma bayan dawowarsa kan karaga. Tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi magana kan masarautar Bichi da ke jihar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Muhammad Sanusi na biyu zai yi naɗe-naɗen sarauta a jihar Kano. Kusan wannan shine mafi girma bayan dawowarsa karaga. Bayanan da aka samu ya nuna cewa an gabatar da canje-canje 14 wadda mai martaba Muhammad Sanusi na biyu ya amince da su. Sa'adatu Baba Ahmed ta fitar da sanarwar a shafinta na Facebook a ranar Asabar. Kamar yadda masoyar mai martaban ta bayyana, za a shirya bikin daga sarautar tasu a ranar Juma'a 4 ga watan Oktoban 2024. Ɗanburan Kano Maniru Sanusi Bayero zai zama Wambai, yayin da Galadima Haruna Rashid Sanusi zai koma ɗan iyan Kano. Abdullahi Lamido Sanusi, wadda yake riƙe da sarautar Turaki, zai zama ɗan Bardin Kano. Shi kuma Kabiru Tijjani Hashim zai bar sarautar ɗan Isan Kano ya zama Turakin Kano. Yahya Inuwa Abbas zai zama ɗan Galadima. Daga cikin waɗanda Majalisar Sarkin Kano ta amince da ƙarawa girma akwai Bunun Kano, Ɗan Buram, Ɗan Isa da kuma Ɗan Darma. Ibrahim Hamza Bayero zai zama ɗan Majin Kano, sarautar da Muhammad Sanusi na biyu ya riƙe kafin ya fara zama sarkin Kano a watan Yuli 2014. Abdullahi Abubakar Bayero zai zama ɗan Darman Kano daga sarautar Yariman Kano. Falakin Kano Alhaji Mujtafa Abba zai zama sarkin yaƙin Kano, sai shi kuma Fakacin Kano zai zama Katuka a naɗin da za a yi. A ƙarshe kuma Ambassador Ahmed Umar, wadda shine ɗan Maliki, zai zama Jarman Kano. Ana gayyatan al'umma daga kowane ɓangare na ƙasashen ƙetare da Najeriya da kuma jihar Kano zuwa wajen shagalin bikin naɗe-naɗen hakimi 14 da mai martaba sarkin Kano Dr. Khalifa Muhammad Sanusi na biyu CON zai ɗaga martaban sarautansu a ranar 4 ga watan goma 2024 da misalin ƙarfe 9 na safe a babban fadar Kano da ke Ƙofar Kudu a jihar Kano. Masu girma hakimai, Allah ya kama, cewar Sa'adatu Baba Ahmed. Tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi magana kan masarautar Bichi da ke jihar. Shugaban APC ya bayyana cewa a wurinsa masarautar Bichi sarki ne mai daraja ta ɗaya yake jagoranta. Ganduje ya bayyana haka yayin ziyarar jaje a karamar hukumar bayan mutuwar wasu jami'an 'yan sanda, kamar yadda Punch ta rawaito. Tsohon gwamnan Kano ya nuna damuwa kan mutuwar 'yan sanda, inda ya ce tabbas an yi babban rashi. Daga bisani ya ba da gudunmawar naira miliyan 20 ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu a hatsarin. Mun zo nan ne ba domin murna ba, sai jaje ga inspektan 'yan sanda da jihar Kano da kuma iyalan waɗanda suka mutu. Na yanke shawara zuwa na musamman saboda girman mutuwar, kuma sun mutu ne yayin da suke aikin bautar ƙasa. A wurina masarautar Bichi tana da sarki mai daraja ta ɗaya ne, in ji Ganduje. Hakan ya biyo bayan hatsarin mota da ya yi sanadiyar mutuwar jami'an 'yan sanda akalla guda biyar daga jihar Kano. Rahotanni sun rawaito cewa 'yan sanda sun rasa rayukansu ne yayin da suke dawowa daga jihar Edo bayan kammala zaɓe. Jami'an 'yan sanda, kamar yadda hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa ta tabbatar, sun gamu da hatsarin a hanyar Zaria zuwa Kano. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.